والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلوا على النبي المصطفى وحبيبنا المجتبى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Bayan haka ya ku yan uwana, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kasance masani ne, mai gani ne dangane da bayansa abin da suke aikatawa. Muna yi wa Allah godiya da ya yi umarni da a gina masallatai, ya ce kuma a raya masallatai. Gina masallaci umarni ne na Allah, raya masallaci umarni ne na Allah, kulawa da masallaci ibada ne. Samuwar masallaci a cikin al'umma, a cikin unguwa, rayuwar al'umma ne, rayuwar unguwa ne, kuma albarka ne a cikin wannan unguwa. Don haka ina yin albishir da murna ga al'umman wannan unguwa ta Gurin Gawa a garin Kano, a ƙaramar hukumar Kumbotso, dangane da samun wannan masallaci mai tarin albarka na Juma'a. Ina muku murna da ku da 'ya'yanku, ina muku murna da ku da matanku, ina muku murna akan kawukanku don samun wurin da za ku gabatar da ibada ta sallar Juma'a ba tare da kun yi doguwar tafiya ba. Amma ku sani cewa ba mai raya masallaci sai wanda ya imani da Allah. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Haka Qur'ani ya ce. Wanda ya imani da Allah, mai kulawa da sallah, mai bayar da zakka, wanda baya jin tsoron kowa sai Allah, su ne suke raya masallaci. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Waɗannan da sannu za su kasance cikin shiryayyu. Allah ya sa mu cikin shiryayyu masu rayawa da kulawa da masallaci. Ina shaidawa ba kwantawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawansa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya gina masallaci kuma ya karantar da mutane a masallaci, ya fitar da manya-manyan jarumai sahabbai daga cikin masallaci suka zama haske a duniya, wanda yake ɗauke da tuta ta ɗaukaka da daraja, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba haka ya ku yan uwana, amincin Allah ya tabbata gare ku, albarkar Allah ta tabbata gare ku, gafarar Ubangiji ya tabbata gare ku, ya ma'abuta sallah a wannan masallaci. Yau ku ne gashi Allah ya muku ni'ima da ku za a buɗe wannan masallaci. Ina muku albishir, aikin masallaci, gina masallaci shine aikin farko da manzon Allah ya fara yi a garin Madina na aikin musulunci gaba ɗaya. Kamata yi duk wata unguwa da gwamnati ta tsaga ta, da hukumar kula da ƙasa ta tsaga, to ya kamata a ce masallaci aka fara ginawa, ko dai gwamnati ta gina, a fara gina katafaren masallacin Juma'a cikin unguwa. Wannan shi zai sa mutane su yi ta tarewa unguwar da wuri, ba wai a yi ta sayar da filayen masallaci ba, a yi ta yanka su ana sayarwa ana karɓan kuɗinsu, a sai da filin kasuwa, a sai da filin ƙwallo na yara na wasa, a sai da green place da ake bayarwa gurin shaƙatawa, a sai da masallaci, a sai da duk abin da ake gwamnati take bayarwa a duk wata unguwa da ka sani akwai waɗannan wadda gwamnati tana bayarwa. Sai dai marasa tsoron Allah, masu ƙaramar zuciya, masu gajeren tunani, wanda suka fifita duniya akan lahira, sun yadda su yanka filin masallaci su sayar. Talakawa su zo su tare unguwa ka gansu cunkus, amma babu wurin da za a yi sallah, ko ga masallacin a matse, alhali akwai katafaren fili na masallaci a kowace unguwa da gwamnati take yankawa. Ku sayar, ku ci kuɗin, za ku manta, hawan jini ya kashe ka ko ciwon zuciya ta kashe ka, ga kuma ba za ka iya ɗaukan zunubi na al'umman wannan wuri da ka sayar musu da wurinsu ba. Da haka masallaci samunsa a cikin al'umma alheri ne, albarka ne. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Kuma ina kira ga al'ummar da suke kula da harkar ƙasa, hukumar da suke kula da harkar ƙasa, ku kula da Masallaci da makaranta da kasuwanni da ake yanka, ku kula da su, hakoki ne na mutane. Ku tabbatar an gina masallaci, ku tabbatar kun ba wa masu gina masallaci wuri su gina masallaci katafare kafin a gina kowane fili ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, kuma shine za mu nuna muna son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amincin Allah ya tabbata ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka taimaki Annabi wajen raya masallaci. Kuma muna sanar da yan uwa cewa aikin masallaci, raya masallaci, ba sallah ne kadai ake yi ba, akwai sauran ibadu da ake yi a masallaci. Raya shi ta hanyar gina shi, a kyautata shi, kamar yadda aka gina wannan masallaci aka kyautata. Yanzu wannan masallaci wani bawan Allah ne yana Madina ya taimaka, aka ɗauki hoton unguwar nan aka nuna masa, ya tausaya, ya ce a gina masallacin Juma'a. Ina attajiranmu, ina masu mulkinmu, ina masu kuɗinmu? Har yanzu muna zaune sai dai Balarabe ya turo kuɗi, tunda shi ne baya son kuɗi, mu muna son kuɗi, a gina mana inda za mu yi sallah. Amma ba za mu iya gina inda za mu yi sallah ba. A zo a bar mu da raya masallacin ma, in ba sa'a ba kaga fanka ta lalace, bayan wata 5, 6 an kasa gyarawa. Kaga fenti ya fara lalacewa, an kasa gyarawa. Kowa yana kula da falansa, kowa yana kula da gidansa, kowa yana kula da motarsa, amma su waye suke kula da masallaci? Waye yake ba da taransa da kwabansa don a gyara masallaci? Wa yake ba da kuɗinsa don a zuba mai a kula da masallaci? To mutanen wannan unguwa, ina shaida muku, ba girin girin ba ta mai, ga masallaci da ya samu kamar a Madina, masha Allah. To saura raya shi, saura kulawa da shi, kula da tsaftarsa, kula da sa masa turare, kula da ilmantarwa, kula da ibada, kula da sallah. Kada a zo wata rana a tarar ba a zo aka yi wata sallah ba, ko kuma mutane sun wulakantar da masallaci. So ana yi da gina shi, raya masallaci ne a gina shi. Wurare ne da aka ce an turfa, a daga, a ga hasumiyar masallaci, a ga alamar masallaci a cikin al'umma. Ana zikiri a masallaci, ana sallah a masallaci, ana addu'a a masallaci, ana karatun Qur'ani a masallaci, ana ɗaura aure a masallaci, ana sulhu a masallaci, kai har biyan bashi Annabi ya ce ana yi a masallaci, alaihi salatu wassalam. Da haka masallaci wuri ne na ibada da abubuwa masu tarin yawa ƙwarai da gaske. Amma munafukai da fasikai da fajirai da makiya musulunci ba sa son masallaci, ba sa raya masallaci. Wani ya zo zai kama haya a wata unguwa, sai dillalai suka ce, "Alhamdulillah Alhaji, ma ga katon masallaci kusa da kai." Sai ce, "Ai na fasa." Ya ce, "Ba zan kama haya a nan ba. Yaushe zan zo in tsaya inda za a rinka takura mun da kiran sallah? Yaushe zan tsaya inda zan zo a ci sa karatu ana darasi, a hana ka bacci, a hana kaza?" Ya ce, "Wallahi ba ni ba kama gida kusa da masallaci." Kaga lalacewa, kaga masifa, kaga bala'i. A yayin da mutanen kirki suke ribibin su makoci wato masallaci saboda 'ya'yansu zo sallah, iyalansu zo sallah, wani kuma gudun masallaci yake. Wurare ne da Allah ya ce a ambace shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo Madina bai da naira ɗaya, ba dinari, ba dirhami, ba azurfa, yana ɗauke da aƙidar tauhidi. Dan a gaya mana cewa daga cikin aikin masallaci shine a karantar da mutane tauhidi a cikin masallaci. Ya karantar da su, ya ɗora su akan Allah ya ce, Annabi ya ce, ya ce su zauna su yi ibada a wannan masallaci. Aka gina wani masallaci mai suna Masjid Dirar wanda zai kishiyanci masallacin Annabi. Allah ya ce da shi, "La taqum fihi abada", kar ka yadda ka je kai sallah a wancan masallaci da aka yi shi ba dan Allah ba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka assasa shi akan taqwa, akan tsoron Allah. Kenan ana so masallaci a bisa a gina shi akan tsoron Allah, a assasa shi akan taqwa, akwai yadda mutane taqwa da tsoron Allah. Shi ya kamata ka tsaya kai sallah a ciki, ba wancan masallaci na munafukai ba. Manzo Allah ya karantar da mu wasu dokoki na kulawa da masallaci. Annabi ya ce kada a gina masallaci akan kabari. Ta yadda aka san kabari ne, kar a yi masallaci a wurin, sai dai in a kwashe kabarin a gina masallacin. Kada kuma bayan an gina masallaci a zo kuma a binne wani a cikin kabari. Jama'ar musulmi, Bai halatta a yi sallah a masallacin da yake da kabari a cikinsa ba, kuma bai halatta a ɗauko wani a binne shi a cikin masallaci ba don girmansa ko malantarsa ko darajarsa ko ɗaukakarsa ko mulkinsa ko sarautarsa. Ba a yi wannan, ya saba annabi, ya saba shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam masallacinsa, ai kabarinsa yana cikin masallaci. Ya baya cikin masallaci. Kabarin annabi a kewaye yake, a killace, ba wai a cikin masallaci yake ba. Ƙara masallaci aka yi, ana ta expansion, ana ƙara, ana ƙara, har katangar masallaci ta zo ta haɗu da shi, amma ba wai an yi shi ne kasdan don a yi shi a cikin masallaci ba, don annabin shi ya hana a sanya kabari a cikin masallaci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. A numfashinsa na ƙarshe ya maimaita ya ce Yahudu da Nasara Allah ya tsine musu albarka. Ya ce saboda me? Sun riƙi kaburrukan annabawansu masallatai. Me yasa annabi ya ce Allah ya tsine musu? Su annabawansu, a wata riwayar wa salihihim ko wa salihi ibadihim, bayan su salihai a ciki a wancan lokaci sai su kawo su masallaci su binne. Mu shari'ar mu bata yadda a binne mutum a masallaci ba, bata yadda a zo a yi sallah a makabarta ko masallacin da yake da kabari a ciki ba. Imamun Nawawi yana faɗa cewa jama'a, masallaci fa shine wurin da Allah ya fi so a duniya gaba ɗaya. A duk duniya ba inda Allah ya fi so, wuri dai da Allah ya fi so a cikin unguwa, a cikin gari, a ko'ina in ba masallaci ba. Yanzu za a ce da kai a duk unguwar nan ina Allah ya fi so, sai ka ce masajiduha, masallatan unguwar, wurin sallah nan Allah ya fi so. Yanzu ba za ku yi kishi ku gina masallaci ku sama wa Allah inda yake so ba? Yanzu ba za ku yi kishi ku raya masallacinku don ku samu yardar Allah, kun yi abin da Allah yake so ba? Ya ce wurare ne khusat bi dhikri, an keɓance su da ambatan Allah. Wa buqa'un ussisat littaqwa, wurare ne da aka assasa su, aka yi foundation ɗinsu don koya mutane tsoron Allah. Ana tsammanin duk wanda yake zuwa masallaci sallah zai koyi tsoron Allah insha Allah. Wal amalu salihu, da kuma aiki na ƙwarai. Saboda muhimmancin masallaci a cikin Alqur'ani ina ta bibiya, ina ta bibiya, masjid, masajid, masjid, masajid. Wallahi sai da Allah ya ambaci masallaci, masallaci a cikin Qur'ani guri kusan 28, yana ta faɗan masallaci, masallaci, masallaci. Ku sani cewa shi masallaci Allah yana son sa, da haka shi yasa ya ta ambatansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sojojin musulunci daga masallaci ya shirya su. Duk karatu da kaji hadisi an Abi Huraira, an Jabir bin Abdullah anwa, daga masallaci annabi ya karantar. Duk addini gaba ɗaya daga masallaci ya fito. Kenan kuskure ne a gina masallaci a kashe miliyoyin kuɗi, a sa masa kwado a rufe shi, ba a koyar da mutane. Yana daga cikin sharaɗi da ya kamata limamin da zai zama yana koyar, yana da masallaci yana sallah, to ya zama yana karantar da mutane. Limamai, ku ji tsoron Allah, ku sa littafi ku koyar da mutane ilimi, a koya musu tsarki, a koya musu alwala. Ina fatan muna fahimta. Ya ku yan uwana, ku sani masallaci wurin natsuwa ne, ba a hayaniya a masallaci, ba a tada hankali a cikin masallaci. Wuri ne na ɗumanina, wuri ne na kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma sabon annabi su suka fi kowa raya masallaci. Hum a'marun nasi lil masajidi, kuma sun kasu kashi kashi dangane da kulawa da masallaci. A cikin sahabbai akwai wanda bayan salloli na farilla to yakan zo yayi ta sallar nafila, kuma ba lokacin sallar farilla ba. Idan an gama sallah, in lokacin nafila ne yayi ta sallah kawai, ta sallah, ita sallah, ita sallah, ita nafila. Kenan wurin yin nafilfili ne. Daga cikin su akwai masu karanta Qur'ani, kullum aikin su karatun Qur'ani a cikin masallaci. Daga cikin su akwai mai zama kawai yana zikiri, ya kishingida kawai sai ambaton Allah yake a cikin masallaci. Daga cikin su akwai mai ganawa da Ubangiji, ubadu laylin idza janna dhalamu bihim. Ai mutane ne masu bauta sabon annabi, akwai raya dare, akwai sallah, su ta kuka suna zubar da hawaye a kuncinsu saboda ainihin wato tsoron Allah. Daga cikin waɗanda suka fi kowa raya masallaci a cikin sahabbai wanda aka ruwaito a tarihi, Ali bin Abi Talib. Ai shi kan in ya samu matsala ma da iyalinsa ko wani abu a gida ko aka bata mai sai ya dawo masallaci ya kwanta. Annabi da kansa ya tarar da Ali bin Abi Talib yana kwance yana birgima a cikin masallaci, har mayafinsa ya buɗe, tumbinsa ya bayyana, ƙasa ta taba jikinsa, saboda lokacin ba su da tayar, lokacin babu filasta, lokacin babu kaza, ya shine kurin ƙasa ce a ciki. Malam, a haka suke turmusa goshinsu, babu rufi. Idan ruwan sama ya zo sai ya daki masallacin ya yi tabo, su ta sallah a cikin tabo.
Ni ko yau ni da kai Allah ya mana gata, ga fanka, wani wurin ga AC, ga tile, ga kafet mai tsada, amma mutum ya zo ya kwanta a gida baya fitowa sallah, ko a kira sallah yana ji ba zai fita sallah ba. Ga sahabbai suna sujjada da annabi a cikin tabo, wallahi har annabi ya bar duniya ba a yi wa masallacinsa falasta ba jama'a. Idan ruwan sama ya sauka haka suke tattarewa da itacen dabino da zafar dabino, haka cikin tabo cikin ruwa suke yin sujjada suke yin sallah. Da haka Allah ya muku ni'ima, ya kamata ku gode wa Allah akan wannan. Ali bin Abi Talib wata wani abu ya shiga tsakaninsa na Fatima, ya zo kwanta masallaci yana ta birgima, annabi ya zo ya tashe shi yana bacci. Kenan ya halatta idan mutum yana da wani uzuri ya gama ya zo masallaci ya zikiri, ya zikiri, bacci ya kama shi ya kwanta ya huta a masallaci. Dan Ali bin Abi Talib an same shi, annabi ya ce qum ya Abu Turab, tashi ya mai turbaya a jiki. Ali bin Abi Talib ya ce wannan alkunya ita ce a duk duniya na fi so ambacin da ita Abu Turab, ba wai Abul Hasanaini ba, saboda annabi ne ya ce mai Abu Turab. A lokacin yana kwance a cikin masallaci. Da haka ya raya masallaci har yake cewa jama'a ku zamanto 'ya'yan lahira, kas ku zamanto 'ya'yan duniya. Yau fa aiki za a yi ta yi babu hisabi, amma gobe fa ba aiki, gobe fa ba karatu, kiyama ba karatu ba sallah sai hisabi. Da haka a duniya ne za ku tsaya ku yi aiki na ƙwarai. Ya kama gemun Ali bin Abi Talib ya riƙe, ya ce ya ke duniya na sake ki saki uku, ya duniya na sake ki saki uku, ya duniya ki rudu wani ba ni ba, na sake ki saki uku. Ya ce rayuwarki gajeriya ne duniya, wallahi malam ba za ka san duniya ba ta da tsawo ba sai ranar da ka mutu. Za ka ce har an gama, kana kwanciya a kabari za ka ce lalle baka daɗe ba, lalle duniya ba ta da yawa, lalle ba ta daɗewa. Ni ne da kai yanzu muke ganin tana da daɗewa, amma duk mutumin da ya zo ajali ya zo masa ya kwanta ya ji shi a cikin turbaya, ya daga kansa ya ga tukunya a samansa ko azara, a lokacin zai ce lalle bai daɗe a duniya ba. Ya Allah kai mana kyakkyawan cikawa. Da haka Aliyu yake cewa guzurinki kaskantaccen guzuri ne, duk wanda ya guzuri dan duniya ya tara duniya wallahi bai tara komai ba. Akwai tafiya mai tsawo a gabanka, tafiya mai tsawo ita ce lahira. Za ka je ka kwanta kai ta bacci, kai ta bacci a cikin kabari. In baccin ya yiwu, in ka yi aikin ƙwarai baka san ba shekara dubu nawa za a yi kafin a tashi kiyama. Amma wallahi azimu duniya, duniya, duniya gidan rudi ce. Da haka muraya masallaci wajen neman lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da manyan-manyan sahabbai da sun yi suna a duniya da ilimi, amma daga masallaci. Abdullahi ibn Abbas a duk duniya ba wanda ya kai shi sanin ilimin tafsirin Alkur'ani. A'lamun nasi, shi yafi kowa shi Ibn Abbas fi tafsir, a wajen tafsirin Alkur'ani mai girma. Gaba ɗaya a masallaci annabi ya koya masa. Ashe yana da kyau a sa tafsiri a koyar da mutane, ba sai da Ramadan ake tafsiri a masallaci ba. Ko yaushe duk sati ana iya yin tafsiri a masallaci, ko bayan asubahi, ko bayan magariba, ko bayan isha'i. Ya yi masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil. Sannan kuma ya samu ilimi mai tarin yawa daga masallaci. Usman bin Affan ya ce na shiga masallaci don jaddada imani na. Malamai suka ce a masallaci ana jaddada imani. Idan mutum ya ji rauni rauni, ka ji ka fara baya baya, taho masallaci ka ta sallah kana karanta Qur'ani, zaka fita ka ji fal kirjinka a cike da imani. Wuri ne na samun kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaid bin Sabit wanda ya fi kowa sanin ilimin rabon gado, a masallaci ya samu wannan ilimi. A'lamun nasi bil fara'idi, annabi ya karantar da shi a masallaci. Hassan bin Sabit, wannan sahabin annabi mai fasaha da basira wanda ya iya waƙe irin na larabci, annabi ya karantar da shi, ya ilmantar da shi. Manzo Allah ya koya masa yaya zai mai da martani ga kafirai idan sun zagi musulunci, wanda yau abin da muka rasa kenan, wanda Hassan bin Sabit shi ya taimaki duniyar musulunci a lokacinsa. Duk wanda ya kaf ya taɓa musulunci da wani abu ya ce kaza, to Hassan bin Sabit shi ne yake amfani da harshensa ya maida masa martani. Ina waɗannan masu maida martani yau an zagi musulunci? Kullum yau zagin musulunci ake a intanet, a zagi musulunci a WhatsApp, a zagi musulunci a Facebook, a zagi musulunci a rediyo, a zagi musulunci a kaza. Ina mazaje, ina matasa, ina masu alƙalami, ina masu rubutu wanda za su mai da martani in an ɓata musulunci, su yi bayani kyawawan ɗabi'un musulunci.
Idan an zagi musulunci, su gaya wa duniya addinin musulunci ba addinin zagi ba ne. Amma yau sai dai musulmi su shiru, su zuba ido ana kace-kace da addininsu. Kowa ya zuba ido, in aka taba mahaifinsa ya je kotu, in an taba masa gonarsa ya je kotu, in an shiga 18 ɗinsa ya je kotu. Amma yau in an taba musulunci, ba waye zai kare shi illa qalil minan nas. So Hassan bin Sabit muna buƙatar irinsa irinsa, waɗanda suke da baki, wanda in an ce kule za su ce cas. Musulunci ya wuce a wulaƙanta shi. Addinin musulunci ba kaskantaccen addini ba ne da wani wulakantacce ko wani tozartacce ko wani mara albarka da zai zo ya buɗe baki yana zagin Islam, yana zagin 'ya'yan Islam. Mu kula da wannan, mu rinka ɗaukan tarihi irin na sahabbai yadda suka yi wa addinin ainihin wato musulunci aiki. Wallahi mumbari annabi yake ɗora wa Hassan bin Sabit da kanshi, ya ɗauki mumbari ya ce hau kame da musu martani, wa ruhul quds ma'ak wa ruhul quds yu'ayyidu. Me da musu martani masu zagin musulunci. Yi amfani da bakinka kamar takwabi, ka sare su da bakinka, ka yanke su da bakinka, ka mayar musu da martani. Ya kai Hassan ibn Sabit, mala'ika Jibrilu yana tare da kai kuma zai taimake ka. La ilaha illallah. Muna buƙatar matasa irin waɗannan bayan Allah, 'yan boko waɗanda suka iya turanci, suka san duniyar, da 'yan Arabiya da suka iya larabci, da waɗanda suka iya Hausa. Ko ina aka taba addini, mu daina bari ana blackmailing Islam, ana ɓata musulunci, amma ba ma iya bashi kariya. Yau idan ka shiga intanet, akwai inda zaka shiga, wallahi malam, ba abin da ake sai la'antar musulunci. Wani abu in ka buɗe, wallahi sai dai ka rufe a wayarka. Wallahi al'azimu ne zagi. Akwai waɗanda sun kware kawai, ba su da aiki kawai illa su kira musulunci su zaga. Annabin a zage shi, musuluncin a zage shi, ƙur'anin a zage shi, musulmin a zage su. Duk wani abu na ci baya da kaskanci, yau sai a ce al'ummar musulmi su ne kaskantattu, su ne wulakantattu. In wani abu na wulakanci ne, sai a ce Islam. La ilaha illallah. La kalla wallah, addinin musulunci ba addini ne tozartacce ba, ba addini ne wulakantacce ba, addini ne mai daraja, addini ne mai matsayi, addini ne mai kima. Muna yi wa Allah godiya da ya sa muka zamanto musulmi. So ya ku yan uwana, ku raya masallaci ta hanyar raya yan uwantaka tsakaninku. Shine azamar rawabit, zama a masallaci ko haɗuwa a masallaci, na yi sahu ka yi sahu, in haɗa ƙafata da taka, kafaɗa da ta daka. Wannan yana haɗa yan uwantaka, yana sanya ƙaunar juna. A nan ne za mu fahimci juna, a nan ne za mu gane wane, a nan ne za mu fahimci wane makocin masallaci ne, a nan ne za mu fahimci wane bai da lafiya, mu je mu taimaka masa, mu je mu gaishe shi, mu taimaki fakiran masallaci, mu taimaki fakiran talakawa da ke kewaye da masallaci. Masu hali a rinka zuwa masallaci a gane mutanen kirki. In taimako za ka bayar, zo ka bayar a masallacin ku masu sallah. In agaji za ka bayar, zo ka bayar a masallacin ku masu ibada. Waɗannan kana kyauta musu zato, suna son Allah, suna kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka daga masallaci za mu rinka taimakon juna. Shi yasa yana da kyau kowane masallaci ya zama yana da lajina, yana da wata ƙungiya a cikinsa na ta kula da marayu, ta kula da talakawa, ta kula da 'ya'ya marasa galihu. Kar ku ɗauka aikin masallaci sallah kawai. Masallaci yana iya gina jami'a, masallaci yana iya gina kwaleji, masallaci yana iya taimakon marayu unguwar nan gaba ɗaya. Wallahi ina tunawa a ƙasar Sudan, Allah saka musu alkhairi. Ƙalla za ka tarar da masallacin juma'a face sai ka tarar da yana ɗauke da marayu 1,000, 2,000, 3,000. Wannan masallacin na juma'a, duk marayun da suke kewaye a gurin shi yake ɗaukar nauyinsu, abincinsu, makarantarsu, tun daga firamare har zuwa jami'a. Dan Allah, ya za a yi yaro ya tashi yana gaba da masallacin unguwarsu, alhali ya san an taimake shi? A masallaci ake karɓan ofa, ake nema wa yara takaddu, a karɓi takaddunsu, a nema musu ofa, a sama musu aiki daga masallaci. Mai zuwa masallaci shi ya kamata ka taimaka masa ka bashi aikin soja. Mai zuwa masallaci ya kamata ka taimaka masa ka bashi aikin ɗan sanda. Samarin da suke kewaye da ku a masallaci su ya kamata ku tallafa musu. Ga 'yan agaji, ga waɗanda suke masu farin kaya, su suka cancanta mu taimake su, suna taimakon musulunci kullum. Amma sai mutum ya tsallake ya bar mutanen kirki ya je taimake wasu. A inda aka ci gaba, a masallaci ake kulla komai. A inda aka ci gaba, har kasuwanni ake yi wa masallaci. Masallaci kaga yana da shaguna barkace a cikin unguwa, da shi ne ake riƙe masallaci. Ya kamata mu zamanto wayayyu dangane da ainihin wato kula da masallaci. Manzon Allah ya sanya masallaci ya zama asibiti. Masallacin Annabi har tanti aka yi lokacin da Sa'ad ibn Mu'az aka sare shi ya ji ciwo, Ya ce ku kafa mai tentinsa a masallaci, a rinka yi mai jinya a nan gurin. A nan aka yi mai jinya, aka ce jini yana ta zubowa ta ainihin wato ƙarƙashin tentinsa a cikin masallaci. A cikin masallaci Allah ya masa rasuwa. Lokacin da ya rasu, Annabi ya ce me ya faru yau? Bai sani ba. Ya ce yau na ga an buɗe sama, mala'iku suna ta saukowa. Me ya faru? Aka ce ai Sa'ad ibn Mu'az ne ya rasu. Ya ce tilka mala'ikatu nazalat li janazati Sa'ad ibn Mu'az. Haba, ga mala'iku nan ne nake gani daga sama suna saukowa saboda su halarci jana'izar Sa'ad ibn wato Mu'az. A masallaci a kula da shi. Amma mu yau masallatan mu ko kemis ba mu da shi, wannan tunanin ma babu. Ya kamata kamar yadda za a samu fili a gina makaranta, masallaci ya yi ƙoƙari ya samu fili ya gina asibiti, ko irin na shaka tafi, ko na duba matanmu ko iyalanmu, maimakon su ta doguwar tafiya sai sun je asibiti kaza, mu gina a unguwa, mu samo likitoci suna duty. Wannan ya zo ƙarfe 4 ya tashi ƙarfe 6, wannan ya zo ƙarfe 6 ya tashi ƙarfe 10, wannan ya zo ya kwana. Duka duk wanda zai zo mara lafiya a duba shi, ya dan ba da wani abu a ciki za a hada a fitar musu da albashinsu. Dan Allah, masallaci bai taimaki mutane ba? To amma mutane sun jahilci amfanin masallaci. Su sun ɗauka masallaci a zo a sallah ne a rufe shi. A'a, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. A'a, masallaci yana da ayyuka da yawa ƙwarai da gaske. Takawa ka je masallaci lada ne. Wallahi da tafiyar ka zuwa masallaci kadai Allah zai ɗauka darajar ka. Duk wanda ya baro gidansa ya taho masallaci sallah, Allah yana bashi lada. Haka a komawa Allah yana baka lada, yana kankare maka zunubinka. Da haka masallaci alheri ne, yana rage yan ƙwaya a cikin unguwa, yana rage barayi a cikin unguwa. Ko barawo ko azzalimi yana zuwa masallaci za ga ya ƙara gaba, saboda alamar mutanen gurin suna kula da addini, alamar mutanen gurin suna kula da kaza. Yanzu kuna nan kun zuba ido, kun bari ba ku da masallatai, amma kuna ta buɗe gidajen ƙwallo, kuna buɗe gidajen kallo, kuna buɗe gidajen sinima, kuna buɗe gidajen kaza a cikin tsakiyar unguwanni. Ana lalata yara, ana lalata 'yan mata, ana lalata samari, ana hana yara zuwa makarantar dare, suna zuwa suna kallon gidaje na sinima a cikin tsakiyar unguwanni. Ana ta gina event, event, event center na kaɗe-kaɗe da raye-raye, amma masallatai sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku kula da sallah, ku kula da zuwa ibada. Ba wanda yake kin zuwa sallah masallaci sai munafiki, haka manzo Allah ya faɗa, haka sahabbai suka faɗa. Wanda yake kin fita sallah to alama ce ta munafiki. Bayan wannan, abu na ƙarshe, ya ku yan uwana musulmi, bayan mun yi masallaci, bayan an gina masallaci, ku sani wannan fankar kuɗin wani ne, wannan fentin kuɗin wani ne, wannan mambarin nan kuɗin wani ne, wannan kafet da ka zauna kuɗin wani ne, wannan ginin kuɗin wani ne ya cire ya bayar yana neman lahira. To kai kuma me zaka bayar na maintenance na masallaci? A samu wani ya ce a cikin unguwa mai hali, na ɗauki nauyin mai gadin masallacin nan, duk wata zan rinka biyansa dubu kaza. A samu wani ya ce na ɗauki nauyin mai shara a masallacin nan, duk wata zan rinka bashi dubu kaza. A samu wani ya ce na ɗauki nauyin masu kulawa da masallacin nan, zan rinka ba da masallaci kaza. Wani ya ce duk lokacin da janareto ya ɓaci ne zan masa sabis. Wani ya ce duk man da za a yi sallah da shi magariba, isha'i, asuba, ni na ɗauki nauyi. Division of labor, an raba aiki. Ba za ku bar masallacin ku cikin gajiya ba, musamman a irin waɗannan masallatai na unguwanni wanda ba a can bakin titi suke manya-manya ba. Ba wanda zai kula muku da masallaci in ba ku ba. In kuka ƙyale liman, kuka ƙyale masu zirga-zirga da masallaci, to ba ku yi musu adalci ba. Mai sallah shi zai kula da masallaci. Na gaya muku, inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Raya masallaci, shiri kuɗi ka bayar a kula da shi. Raya masallaci, gyara masa fenti. Raya masallaci, canja masa kafet. Raya masallaci, kula da banɗakinsa. Raya masallaci kaza. Ba wai mutum ya zo wanke shaddarsa mai tsada, an gyara masallaci, ya zo ya sallah baya ba masallaci ko taro ba. In an je falonka, watakila masallacin nan bai fi rabin falonka ba, amma baka taimaki masallacinka ba. Da haka ya ku yan uwana, wajibi ne mu taimaka wa masallatanmu ko mu kula da tsafta, banda kazanta. Kazanta tana kashe masallaci. Mutum ya zo a masallaci ya yi atishawa kacau, ya rama jina, sai ya bugi idon wani, sai ya goge a kafin. Wallahi la yajuzu hada. Ko mutum ya zo ya yi kaki zai fita daga masallaci, zai ɗauki takalminsa ka ya maka shi a cikin bangon masallaci. Wallahi la yajuz. Amara annabi sallallahu alaihi wasallam bil masajid an tutayyaba wa tunazzafa. Annabi ya umarni masallatai a tsarkake su, masallatai a sa musu turare.
Masallaci wurin fesa turare ne, irin air freshener, irin turaren wuta, irin turaren mata mai kanshi ɗin nan, mai hayaki mai daɗi, shi ya kamata a rinka kunna a masallaci. Amma ba mutum ya zo ya lalata masallaci ba. Mutum ya je ban ɗakin masallaci ya yi tsuguno, ba zai flushing ba. Wani yana zuwa ya gani ya yi Allah isa, ya tofar da yawo. Ya zo a matsa amma ba zai iya ba. Ka yi kazanta, ka tafi ka bari, ka cuci masallaci. Da waɗanda suke zuwa da leda pure water wurin banɗaki, mutum ya amfani da leda pure water a banɗaki, ya gama ya jefar da ita a wurin flushing, ta toshe wa mutane banɗaki wajen fitan ba haya. Wallahi la yajuz. Da wanda suke zuwa da kashi, sun tako kashi, akramakumullah, mutum ya zo ya taka tayil ɗin masallaci da kashin kaji ko kashin dabbobi ko kashin shanu, baya kula. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A rinka barin masallaci da yana kuskure ne. A rinka barin sa yana ɗoyi kuskure ne. Kafet yayi datti ba wanke ba kuskure ne. An ci gaba yanzu, masallaci wuri ne da ake tsarkake shi a samu lada a wajen Allah. Da haka kar mu kashe masallatanmu da kazanta, kuma dole ne sai an yi kama kama, sai an yi tarya tarya, sai an taimaka. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ka ba mu lafiya da mazaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka raba mu da dukkan tashin hankali. Yan uwanmu da suke daure ko suke kame, ya Ubangiji ka sake su. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da fitina, Allah kar ka bashi dama. Ya Allah, wannan gari namu na Kano ka saukar da albarka a cikinsa. Barazana ta tsaro, barazana ta rashin zaman lafiya, barazana ta harkar security, ya Allah ka yaye mana. Kuna gani yanzu gwamnati ta kafa doka daga ƙarfe 10 na dare ba a yawo da babur ɗin adaidaita sahu. Wallahi akwai wani abu ne da yake faruwa. Ana jin tsoron faruwar wani abu ne a garin. Ba komai ake fitowa a yi bayani ba. Akwai buƙatar a yi wa Kano addu'a, akwai buƙatar a roƙar wa Kano addu'a, a roƙi Allah, saboda Kano zuciyar al'umma ne a Najeriya. Idan aka samu rashin zaman lafiya a Kano, to yana yaɗuwa ne zuwa garuruka da dama. Da haka mu yi addu'a Allah ya dawo mana zaman lafiya wannan gari. Kuma duk wanda suka shigo mana gari da niyyar su tada hankalinmu, ya Allah ka tashi hankalinsu. Ubangiji kada ka ba su iko, kada ka ba su dama. Ya Allah kai mana afuwa, ka ba mu damana mai albarka. Wannan masallaci na Abdurrahman ibn Auf, Ubangiji ka sa albarka a cikinsa. Allah ka sa ya haifi masallatai masu tarin yawa. Allah Ubangiji ka amfanar da mu da ilimin da za a yi a ciki, da sallolin da za a yi a ciki. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a rinka tada sallah ƙarfe 1 daidai yau, dan saboda budewa ne, akwai baki da suka taho daga unguwanni nesa, aka ce a yi sallah har zuwa 1:30, 1:30 da wani abu. Amma daga wani sati insha Allah liman zai hau mumbari ƙarfe 12:30 daidai, za kuma a tada sallah ƙarfe 1 daidai. Yau an ɗaga kafa ne saboda baki da suke zuwa, kuma ni ma bako ne na zo, sai ku yi min afuwa na yi muku hudubar da ta wuce ka'ida. Allah ya sa muku albarka, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gidansa, ya yafe mai zunubinsa. Ya Ubangiji ka yafe mana, ka sa aljanna makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.